Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 14 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana ranar Juma'a 3 ga wata da ranar Litinin 6 ga watan Afrilu a matsayin ranar bikin Ista. Bangaren jam'iyyar APC ta jihar Zamfara sun jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire sunayen shugabannin kwamitin zartaswa na jam'iyyar ADC daga na'urarta. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, abubuwan fashewa da dama sun fashe a cibiyar makamai da ke Bujumbura, babban birnin Burundi. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana ranar Juma'a 3 ga watan Afrilu a matsayin ranar hutun Good Friday da kuma ranar Litinin 6 ga watan Afrilu a matsayin ranar bikin Easter. Ministan kula da harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya sanar da haka, kuma ya taya al'ummar Kirista murnar bikin ranakun. Haka kuma ya yi kira ga al'ummar Najeriya da su yi koyi da halayen Yesu na yafiya da jin kai da kuma tausayawa al'umma. Ministan ya yi kira ga haɗin kan 'yan Najeriya da kuma koyi da zaman lafiya da kuma kira ga al'umma da su san muhimmancin zaman lafiya. Tunji ya yi wa al'ummar Kiristan fatar gudanar da bukukuwan Ista cikin kwanciyar hankali da lumana. Jam'iyyar APC ta jihar Zamfara sun jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan mukamin da ya baiwa Nasiru Mu'azu Magarya na shugabancin hukumar ƙidaya ta ƙasa. Mai magana da yawun jam'iyyar jihar Zamfara Yusuf Idris Gusau ya tanya tsohon kakakin majalisar jihar murnar. A bayanin da aka fitar ya nuna cewa an baiwa Magarya mukamin ne bisa cancanta da ya yi, inda ya yi ƙoƙarin saisaita jam'iyyar ta APC a Zamfara, musamman lokacin da yake gudanar da shugabancin majalisar jihar. Haka kuma al'ummar garin Gusau sun nuna godiyarsu ga gwamnan jihar Dauda Lawal da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle da kuma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar wajen nuna goyon bayansu na ɗaukaka jihar Zamfara zuwa mataki na gaba. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire sunayen shugabannin kwamitin zartaswa na jam'iyyar ADC daga na'urarta, wanda ɓangaren David Mark ke jagoranta. Hakan ya biyo bayan dokar da kotun ɗaukaka ƙara ta bada. Manyan masu gudanar da zaɓe na hukumar suka bayyana haka, kuma sun ce za su ci gaba da bin doka da oda har sai jam'iyyar sun kammala rikicin da ke tsakaninsu a babban kotun tarayya da ke Abuja. Yanke shawarar hakan ya biyo bayan rikicin da shugabannin jam'iyyar na ADC suke yi da ɓangaren jagorancin Nafi'u Bala Gombe, inda ɓangaren Mark suke karyata fitar da tsarin jam'iyyar na ƙasa. Kamar yadda kotun ta bayyana a shari'ar da ta gudana a ranar 12 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Kotun ta ce dukkanin ɓangarorin na jam'iyyar da su dakata da gudanar da komai har sai an kammala shari'ar da ake yi na jam'iyyar. Haka kuma hukumar zaɓen ta ce za ta bi dokar kotu na cire dukkanin sunayen 'yan jam'iyyar da ke wurinta har sai an samu daidaito tsakanin su. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta janye shari'ar da ta yanke na kama shugaban jam'iyyar PDP Kabiru Turaki. Mai gudanar da shari'ar Peter Kekemeke ta bada izinin kama shi saboda ya zo ya hallara a gaban kotun domin yin bayanin ƙarya da ya yi wa jami'an 'yan sanda. Mai shari'a Kekemeke tun da farko ya ba da izinin kotu ta kama wanda ake kalubalantar, amma alƙalin ya bayyana cewa tunda a yanzu wanda ake tuhumar ya turo wanda zai kare shi, don haka kotu ta janye hukuncin da aka bada na kama shi. Sai dai daga bisani kotun ta ɗage sauraron karar har zuwa ranar 22 ga watan Afrilun shekarar 2026. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV muryar gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su dora. Jami'an tsaron farin kaya a jihar Zamfara sun bayyana cewa Sun zuba jami'an tsaron su 365 a faɗin jihar domin ganin an gudanar da bikin Ista cikin zaman lafiya da walwala. Kwamandan jami'an na jihar, Sani Mustapha, ya bayyana haka ta bakin mai magana da yawun jami'an, Umar Mustapha. Ya ce an tura jami'an ne domin tabbatar da an yi bikin cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya kara da cewa tuni jami'an sun fara aikin su domin kare wajen ibadu da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu a faɗin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Mustapha ya yi kira ga jami'an da su yi amfani da kwarewarsu a lokacin gudanar da aikin nasu da kuma tabbatar da jama'a sun bi doka da oda a lokacin shagulgulan bikin. Jami'an tsaron DSS sun sake garkame tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, bayan kammala sauraron bayanai a babban kotun da ke Kaduna. El Rufa'i, wanda ake tuhuma da laifin almubazzaranci da kuɗin gwamnati, ya kammala jin bayan karar da aka shigar aka buƙatar da a bada belinsa wanda hukumar yaƙi da cin hanci da almundahanar kuɗi ta shigar. Jagoran shari'ar, Oluwole Iyamu, ya tabbatar da cewa kotu ta sanya ranar 14 ga watan Afrilu domin sauraron karar akan maganar bada belinsa. Ya kuma ce yanzu haka wanda suke kare wanda ake tuhumar suna shirye-shiryen tunkarar wani kara da za a yi a ranar 10 ga watan Afrilu a babbar kotu da ke Abuja. An ja hankalin ƙasashen nahiyar Afirka da su maida hankali wajen yada labaransu ta hanyar tsarin na'urar zamani, domin haka yana taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Babban Darakta Janar na hukumar da ke kula da harkokin yada labarai, Charles Ebuebu, ya yi wannan kiran a taron shugabanni masu saka hannun jari da ya gudana a United Kingdom. Ya kuma jaddada cewa samun ƙarin hanyoyin sadarwa na zamani yana taimakawa wajen kawo ci gaba ga ƙasa. Ebuebu ya bayyana cewa a wani ƙididdiga da aka yi akan harkokin sanarwar ya nuna cewa a ƙasashen nahiyar Afirka, kashi 38 na ƙasashen nahiyar suke amfani da sadarwa ta zamani a cikin kashi 68 da muke da su a faɗin ƙasar nan. Wani masani akan harkar yaɗa labarai ya bayyana muhimmancin sanin matsayin watsa labarai yana taimakawa harkokin kasuwanci a faɗin duniyar nan. Ministan babbar birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, da gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, suna dogon ganawa akan yunkurin gwamnan na ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC ko ADC. Ministan Muhammad, wanda ya nuna Wike a matsayin shine yake kawo dukkanin wasu rikice-rikice a jam'iyyar PDP. Wike shi kuma ya nuna ficewar Muhammad zuwa wata jam'iyya a matsayin wani abin da bai kamata ba. Gwamnan, wanda ya gana da shugabannin ADC da APC na jiharsa domin tattaunawa na sanin makomar ci gaban siyasarsa. Haka kuma Muhammad, bayan kammala zama da ya yi da shugaban ADC, ya kalubalance ministan Abuja da shine matsalar jam'iyyar PDP, don haka ya yanke shawarar barin jam'iyyar. Haka kuma shugaban jam'iyyar APC, Nentawe Yilwatda, da gwamnan jihar Kano, Abba Yusuf, sun gana da Bala Muhammad na jihar Bauchi akan shirye-shiryensa na makomar siyasarsa. Gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gidan gwamnati da ke Abuja akan rikicin da ya faru a jihar wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 27 da jikkata da dama. Zaman ya biyo bayan gayyatar da shugaban ƙasa ya yi wa gwamnan domin jin lamarin rikicin da ya faru a anguwan Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Gwamnan, bayan kammala zaman da suka yi da shugaban ƙasa, ya gana da manema labarai, inda ya ce shugaban ƙasa Tinubu zai ziyarci jihar Plateau domin jaje ga waɗanda harin ya shafa, wanda har yanzu ba a san mutanen da suka kai harin ba. Haka kuma gwamnan ya bayyana cewa ana nan ana gudanar da bincike akan waɗanda suka kai harin domin a hukunta su. Gwamnan ya ƙara da cewa zaman lafiya ya fara samuwa a garin na Jos bayan ɗage dokar da aka sanya na hana fita. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, abubuwan fashewa da dama sun fashe a cibiyar makamai da ke Bujumbura, babban birnin garin Burundi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 13 da kuma wasu da dama da suka jikkata. Jami'an tsaron ƙasar sun bayyana cewa mutane 57, wanda suka hada da jami'an soji uku, sun samu rauni. Sun kuma kara da cewa gidaje da dama da kuma motoci sun lalace sanadiyar fashewar ababen. Mai magana da yawun jami'an tsaron ƙasar ya ce tun da farko abubuwan fashewa sun fashe a wasu wurare da ke garin Musaga, wanda wutar lantarki ne ya yi sanadiyar fashewar nasu. Haka kuma jami'an sun jajanta wa iyalan waɗanda lamarin ya faru da su, Kuma sun yi kira ga mazauna ƙasar na Burundi da su yi gaggawar sanar da jami'ai da zarar sun ga wani abu da ya sake fashewa a ƙasar. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta ci gaba da zama matsayi na 26 a jadawalin da hukumar FIFA ta fitar bayan ƙoƙarin da ƙungiyar ta yi a watan Maris ɗin da ya gabata. Ƙungiyar wadda Eric Chelle ke horarwa sun yi nasara akan ƙasar Iran da ci 2-1, haka kuma sun tashi kunnen doki da ƙasar Jordan. Hukumar FIFA dai tana fitar da jadawalin nata ne duk lokaci, inda take duba sakamakon da ƙungiyoyin suke yi, kuma suna duba ƙarfin ƙungiyar da suka kara da shi, da haka suke duba ƙarfin ƙungiyar. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fare kun ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana ranar Juma'a 3 ga wata da ranar Litinin 6 ga watan Afrilu a matsayin ranar bikin Ista. Ɓangaren jam'iyyar APC ta jihar Zamfara sun jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire sunayen shugabannin kwamitin zartaswa na jam'iyyar ADC daga na'urarta. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, abubuwan fashewa da dama sun fashe a cibiyar makamai da ke Bujumbura, babban birnin Burundi. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.